Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka da kuma sake saduwa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku albarkacin watan azumin Ramadana. Kamar da kuke gani, wato shirin namu a yau ya kawo ziyara ne a ɗaya daga cikin wurare wanda al'umma kan yi cincirundo domin neman kankara, wato kamar da aka fi sanin shi da suna galas, a lokacin buɗe baki kenan. Mun kawo ziyara ne a wannan wuri domin ganin yadda hada-hadar kankarar take kasancewa a ɓangaren su kan kansu masu kawowa da su kan kansu masu al'umma masu zuwa saye. Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin ganin yadda wannan hada-hada za ta kasance.
Sunana Hamisu Adamu Balmawo. Eh, gaskiya neman galas ne na zo yi.
Ya ka samu?
Ana ba mu samu ba.
Ya aka yi haka?
Gaskiya wuta ce ma garin Maradi tun da aka kama azumi da wuta da ruwa matsalolin su ke akwai kawai. To kuma ta daɗe tun da azumi ya kama akwai ga matsala ne.
Sunana Abdulrazak Bala, amma in kiya haraka dodo na Afra. Kayan gwamnati ta gyara mu, mu mu gyara mu kanmu, mu talakawa mu yi mu kanmu adalci. In aka ce wanga watan ya kama na Ramadan, galas tun yana kadago, wallahi in ka je yanzu hanyar taduwa sai ka sai shi $100. A daidaita nike na san komi. To da Allah mu sauƙaƙa mu kanmu.
Sunana Yasar Haruna Bako, ni dan Maradi, dan Nijar ne kuma dan Maradi ne, sannan nake cikin unguwar Makoyo. Mace da namiji, mutum ya zo ita bula ba abin da ya zo bada ya galasa ne mutum ya zo bada. Mun ga tashi hankali tun kayan azumi ya fara yake cikin unguwar mu matsalar galas. Dan ni nan ga zo da ni kaga nan ina da kuɗi, galas ko ɗari ɗari yake sai na sai.
Sunana na Balki. Galas na zo sayi.
Kin samu?
Ina wani same ya. Saboda ana yawan yin kufir in wuta. Ya kamata a ce 'yan gidan wuta suna maido mu wuta. Yanzu lokaci ne na alfarma, watan Ramadan. Kowa ya kai azumin ya yana so ya sha ruwa masu sanyi. Ana mama yawan kufir in ruwa wuta, ya ne za a yi mu samu galas? A gaskiya ya ci a ce sun daidaita a maido mu wuta ce gaskiya. Mu dai mu sai siyasa ta taso a ce a zaɓe mu, mu zaɓe su. Mu kuma lokacin da muke neman taimako ba a taimakon mu. Eh, wata ne wanga na Ramadan na neman falala, a watan falala, kowa yana son ya samu rahama ga Ubangiji, amma lokacin nan ne za a mama abin ga bai yi ba. Gaskiya a gyara mu.
Ce soyi ba. Soyi ba matan na bule bahilla kana nema ma ka samu da zaka buɗe baki ba ka samu. A taimaka kun musulman Allah ko da ne a samu ruwan nan da wuta a bamu mu dan samu abin muka in ma watan azumin ya wuce shikenan, abin da za a yi shikenan.
Mamman Sale.
Mamman Sale, me ka zo sayi?
Galas ne na zo buɗa. A ba mu samu galas ba, kuma akwai rupture ɗin shi, akwai matsalolin wuta, ba a samu wuta sosai. Sako abin da nake sako, gwamnati ya diba ya nemo mu solution ya gyara mu, kuma yana da niyyar yi, kuma Allah ba shi ikon yi.
To, ni dai suna na Tahir Abdu. To, gaskiya yanayin sana'a alhamdulillah, amma ka ga dai yanzu nan ma mu da gurub ne muke aiki. Kalman ke saboda matsalar wuta, jiya nan kwana dare muka yi da shi ne kawai muke aiki. Ba mu da wuta ko kaɗan. Yanayi ne sai dai haƙuri, galas mutane sai dai kawai mutum dai abin da dai ka samu ka yi aiki da shi wallahi. Amma dai lamari na galas kawai lamari ne na haƙuri, tunda ba wuta ke da kwai ba, ba wuta ake kwana da ita ba. Kaga ko da alamomi ne wanda samun galas zai yi wuya. Tunda ita firigo sai ta kwana tana aiki ne za a samu yanda ake so. Duk saƙon da za ka kawo, tunda abu ya kasance kawo wata guda ne, kenan sai dai kai ma ka nemi Allah ya sa dai a gyara lamarin don kowa ya samu ɗayan da ake so. Amma dai bisa kan waga ta yaya haka dai wutar ba samu ba za a yawa ne aka yi abin ne ke haka, to haka ne kuma sai dai abin da Allah ya yi.
Razina sunana, galas nake sai da babu, ba a kawo ba, ba a samu saboda matsalar wuta, ba su barin wuta ne. Wuta da sun doke kayan su maido daga duniya, ko da akwai ta wuta ba ta da kwari. Da Allah da Annabi su duba an ga darajar wata mai daraja mai alfarma, mutane suna sanya aiki da wuta bai yi ba kan ga da suke yi. Da Allah da Annabi. In dai an ce wata azumi ya kama, duk shekara haka ake yi, amma gaskiya babu kamar shekarar bana.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya tsakanin wato wayannan al'umma wanda suka zo neman kankara kin nan, wato galassa, da ma wanda suke saidawa. Ku kowace shekara da an ce watan azumin Ramadana ya kama, musamman ma a wannan wuri cewa da 'yan tambola, wannan shatale-tale da ake sayar da wannan galassa. Da fatan Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame a cikin wannan al'amari da muke fama da shi, da ma duk wanda wannan nauyi ya rataya kansu za su kawo agaji a kowane lokaci. Ƙarshen shirin kenan, Jazuli Sadisu, Almansur TV.